Qasaman bi rabbil izzati, wallahi duk malaman su suke faɗan nan, dukkan su idan an tara su na Najeriya gaba ɗayan su, kai har da wanda suka mutu duka a tara su a saka su a sikeli, wallahi a ɗauko Makari shi ne duk ya fi su ilimi, duk ya fi su ilimi.
To kai Junaidu Bauchi, sami'na qaulaka fasma inda ma qulna. Da ban yi niyyar magana ba, amma bari in yi magana. Wannan magana da kake cewa har da malaman sunna gaba ɗaya na Najeriya da Allah ya marasuwa da rayayyun, in aka tattara su gaba ɗaya a wuri ɗaya, Professor Makari shi kaɗai ya fi su ilimi, har kana rantsuwa. To wannan magana da kake faɗa ƙarya ce tsantsatta. Bari kuma in fasa ƙwai. Lokacin da Professor Makari ya zo ya gama digirinsa a Misira ya dawo, ya zo ya karantar a makarantar da ake kira Amir Shehu Idris. Lokacin muna diploma program, shi kuma ya fara karantar da 'yan diploma, ya gama digirinsa. Lokacin da muka je muna program na digiri a ABU, a lokacin Professor Makari ya zo ya fara masters a ABU. Ɗan uwa, ina rantse muku da Allah, Professor Makari guduwaye daga ABU ya koma BUK. Kasa karatun yayi. Akwai ƙanin mahaifin shi yana karantarwa a nan ABU. Professor ne yanzu haka ya yi ritaya, ya karantar da ni, kuma ina ba shi girma, ina martaba shi. Wallahi tallahi Professor Makari guduwa ya kasa karatun masters da ya fara a ABU, shine ya gudu ya koma BUK. Can suka ɗaga masa ƙafa ya gama. Kuma da na zo ina rubutuna na masters, ina bincike, na je BUK ɗin har library, na ga abin da Professor Makari ya rubutu a kai. Kwata-kwata abin da ya rubutu bai ma da alaƙa da ilimi. Kan faila ya rubutu, faira. Sannan ya zo ya rubutu akan Ibrahimu Inyas. Suka ɗaga mai kafa ya wuce. Duk wanda yake so ya je library na Arabic department na BUK, ya je ya ce don Allah zai yi bincike ya duba, zai ga project ɗin Makari gaba ɗaya, zai ga project ɗin shi na masters, zai ga project ɗin shi na PhD da ya yi. Akan faira ya ɗariƙa, sai ya zo ya magana akan Ibrahimu Inyas, shine rubutun da ya yi. Amma wallahi tallahi guduwaye daga ABU. Amma wallahi ba malamai ba ma namu na Ahlus Sunna wanda suka tsaya suka yi karatu a wurin, ko mu ɗalibai ga mu, wallahi ba mu gudu daga ABU ba. A wurin yanzu muka gama masters, kuma a wurin muka ɗaura za mu ci gaba da PhD a wurin. Shi guduwa yayi, sai ya je can BUK suka ɗaga mai kafa aka taimake shi ya samu ya gama. Amma kai kana da bakin maganar malaman sunna. To wannan maganar da kai ne yasa da ban so na fito da magana ba, amma abin da yasa na fito da ita saboda rainin wayan naku da rainin hankali yana nema ya wuce gona da iri. Wannan magana da na faɗa duk wanda ya santa ya santa. To akwai abubuwan da ba zan fito da su ba sai ka ci gaba kai Junaidu Bauchi. In na fito da wani abin zaka sha mamaki, kwakwalwarka ba za ta ɗauka ba. Malaman sunna nawa ne ɗalibai na sunna ma wanda suke digirin sa a ABU nan, suka yi masters ɗin, suka yi PhD su da first class suka gama a ABU, ba su gudu ba, duk wuya dirrin sai da suka tsaya suka gama. Zan iya lissafa maka guda 5 zuwa 10. Amma shi da ya je ABU guduwa ya, muna karatu a lokacin muna degree program, ya zo ya fara, ya yi wasu shekaru ya tsere, ya tafi BUK aka tattara kaza kaza kaza, ya sauri ya gama ya rubutu kan faira, sannan ya rubutu kan Ibrahim Inyas. Ku je ga project din nashi. Ka zo kana cika mutane baki. Ai ilimi ya kare gidan Ahlus Sunna. Mu ko za a mutu ko za a yi rai, in muka fara karatu a wuri sai mun gama. Ko me za a yi sai mun gama, in dai ana gama za mu gama insha Allah. Kai da kiki ma da ka kasa gama BUK ma, kai da Abul Fasadi Bauchi a BUK ma kasa gama kuka yi. Spill over nawa kuka yi kai da shi? Spill over nawa kuka yi a spill over nawa kuka yi a BUK? Da ƙyar kuka gama BUK. Shine kuka zo ka kafe kyamara kuna rena mutane. La ya'lamu qadarar rijali illa rijal, ba wanda ya san wato matsayi da daraja ta da kima ta masu ilimi sai masu ilimi. Amma wala nuzaki ala Allah ahadan. Wannan ma raddi ne, ka ci gaba zaka sha raddi.